Turƙashi. Kotu mai lamba 5 ta jihar Kano ta ba wa 'yan sanda umarnin da su kamo mata shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja. Masu kallo da masu sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu domin jin dalili da kuma me yayi da menene ya sanya aka kasa 'yan sanda su kamo shi. Masu kallo da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci cikin shirinmu na Muleka Masana'antar Kano don gano muku abubuwan da ka faruwa. Wanda a yau dai muka leƙa masana'antar, muka hango abin da ke faruwa kai tsaye daga masana'antar. Babban kotu a jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin Aisha ta ba wa 'yan sanda umarnin da su kamo mata shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja bisa tuhumar da ake yi masa wanda aka kawo ƙararsa. Masu kallo, sai ku biyo mu a cikin shirinmu domin jin masu tuhumarsa da kuma ƙaran nashi. Ƙungiyar zauren malamai ta jihar Kano ita ce ta kai ƙaran shahararren mawaƙin Ado Isa Gwanja zuwa kotun kuliya. Ba don komai ba domin sun yi ƙararsa ne kan yawan yaɗa kalaman baɗala a cikin waƙoƙinsa, kalaman batsa wa'inda ba su dace ba. Wanda a yanzu haka Ado Isa Gwanjan yana ƙarƙashin neman hukumar 'yan sanda. To Allah dai ka sa mu dace, amin summa amin. Kada kuma tare subscribing da alamar ƙararrawa a kowane lokaci domin kasancewa tare da mu da sanin me ke faruwa daga masana'antar Kano da masana'antar fina-finan Hausa. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Muna nan tare da ku a koda yaushe.